Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana siye da siyarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina siye da siyarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana siye da siyarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin dukkan abin da kake siyarwa, shagunan tireda ne da kai, shaddodi kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, takalma kake siyarwa, wayoyi kake siyarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci ne kake siyarwa. Ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin. Kuma ke ma dukkan abin da kike siyarwa, atamfofi kike siyarwa, shaddodi kike siyarwa, takalma kike siyarwa, wayoyi kike siyarwa, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci ne kike siyarwa, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mujarrabi ne na sirrin kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa insha Allahu ta'ala. Sai dai in mace ko namiji mutum bai yi shi ba. Amma in dai namiji kana neman buɗi a harkar kasuwancin ka, yi wannan sirrin. In dai mace kina neman buɗi a harkar kasuwancin ki, yi wannan sirrin, ki ga abin ban mamaki. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 2n dare. Idan ƙarfe 2n dare nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Idan mutum ya yi sallar nafila na raka'a biyu, to kowace raka'a, raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a.
To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Hayyu ya Qayyumu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗe harkar kasuwancin nan da nake, Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena maza da mata, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin ya Hayyu ya Qayyumu 1700, 1700. To za a yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji in dai ka yi shi za ka ga yadda Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka ke ma mace in dai kin yi za ki ga yadda Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki sosai insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, muna yi wa irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Mali, Algeria, Togo, Kamaru, Sudan, Saudi Arabia, Central Africa, Mali, duka muna muku fatan alkhairi. Irin mutanen Cote d'Ivoire gabaki ɗaya dai muna muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu baki.